Mu 'yan cikin Kaduna, mu haifafun Kaduna, mun sani cewa ba a taɓa gungun azzalumi da ba ruwan shi da doka, ba ruwan shi da hakkin ɗan adam, ba ruwan shi da 'yancin wani a cikin tarihin jihar Kano ba da ya wuce Nasiru El-Rufai. Kuma wannan magana ba wai ina faɗi ba ne akan siyasa. Zan iya lissafa maka daga ɗaya har dai ƙarshen wannan interview ɗin, amma zan gaya maka ɗan wanda yake zaka duba gani. Akwai malamai na addinin Musulunci a lokacin yana mulki daga Zaria da suka fito suka yi alwala suna la'antar mutanen da suka kori malaman makaranta ba tare da su ya musu haƙƙi ba, yasa aka kamo su aka kawo su kurkukun Kaduna. Ni ɗin nan Kwamar Shehu Sani na fito da suka cikin kurkuku. Akwai shugabannin Kiristoci 'yan Kajuru da fastocinsu da sarakunansu wanda yake 'yan ta'adda da 'yan bindiga sun kai masu attack saboda kawai sun kira 'yan jaridu sun yi magana a kai, yasa aka kamo su sai da suka fi wata 8 a kurkukun Kaduna muka fito su. Akwai wani ɗan jarida ana ce mishi Luka Binniyat na Vanguard, duk wanda yake Kaduna ya riga sani, saboda ya rubuta cewa ana biyan 'yan ta'adda kuɗi da abin da Nasir ya faɗi, yasa aka kama shi sai da ya kusan shekara 1 a kurkuku. Akwai wani malamin makaranta a nan ana ce mishi Dan Fulani John, saboda ya fito rubutu a shafinsa na Facebook yasa aka kama shi sai da shekara 1 a kurkuku. Akwai Bello Yabo a Sokoto nan ya yi magana a Sokoto yana tafsirinsa, aka ɗauko shi aka kawo shi Kaduna akan cewa wai abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne. Akwai Shegun, wani yaro da yake aiki a Rediyo Najeriya Kaduna, shi ma ya yi magana, ya yi posting akan rashin adalci da ake, aka kama shi aka rufe. Akwai Jacobson, wani ɗan jarida na Achima Authentic City, ya fito ya rubutu yasa aka kama shi aka rufe. Akwai Midat Joseph, wani ɗan jaridar Leadership, yasa aka kama shi saboda ya rubutu aka rufe shi a kurkuku sai da wurin wata 4 zuwa 5. Kar ka ɗauko maganan 'yan Shi'a wanda yake so sun fi shekara 4 zuwa 5 a cikin kurkuku saboda matsala ta samu da sojoji a can Zariya da sauransu hakan. Wannan ka tsaya gefe. Ni kaina Comrade Shehu Sani, Nasir El-Rufai ya kai ni kotu guda 5 akan saboda ra'ayina da ke faɗi, ya ce ina so kansa. A bayan haka ya zo suka haɗa kai su zo su man ƙazafin kisan kan mutumin da ba taɓa gani ba, sai da muka tsaya tsayin daka da lauyoyi na muka fito muka tara 'yan jaridu aka fayyace gaskiyan. Suka kama yara na suka kai su gonan Aruwa da ke hanyar Gwanin Gora, hanyar Abuja. Aka je aka cire musu kaya gaba ɗaya, aka dinga dukan su, aka ce wai sai sun ce ni na sa su su yi abin da ba su ba. Aka kai kotu, alkali ta ba da belinsu, ta kori wannan ƙaran. Koran wannan ƙaran ta yi, aka kore ta ita kuma daga cikin aikin gwamnatin ta. Idan na dinga gaya maka, ya zo ya sa aka dinga binciken takarduna, aka nemi a kai na kotu, sai da muka fito da takardu muka nuna aka gani wannan magana aka kashe shi. Na mutumin da ya yi mulki ba ya da tausayi, ba ya da imani, bai son, baka isa ka mishi magana ya daina ba, baka isa ka sa shi ba, baka isa ka fito ka ce za ka yi zanga-zanga kan lumananka ba, baka isa ka kalubalanci gwamnatin shi ba. Yau ɗin nan wannan abu da ya shuka shine yake girbewa. Wani maganan da mutum zai fito ya ce wai an tsare shi saboda wai in aka sake shi Tinubu zai faɗi zaɓe. To tambayan da za mu maka shine, yana gwamna ma a shekara 8 Tinubu ya faɗi zaɓe a Kaduna, Atiku ya ci Kaduna. To shine yanzu da bai gwamna shine zai sa Tinubu ya faɗi ko ya ci? Yana gwamna, ƙuri'un da Atiku ya samu, Atiku ya samu ƙuri'u a zaɓen 2023, Atiku ya samu ƙuri'u wurin 599,000, Tinubu ya samu 300,000 da wani abu a nan jihar Kaduna a matsayin shi fa na gwamna fa. To Tinubu ya fara zaɓen Kaduna. To balle a ce maka wai yanzu za ka fito ka ce wai sai Nasiru yana nan za a iya kada Tinubu ko za a iya kada Uba Sani. Muna sanar da jama'a cewa kamar da aka ce ne mai layi ya mai zamani, zamanin shi na mulki ya riga ya wuce. Mutumin da ka shekara 65, a shekara 65 ɗin nan Ka yi minista na shekara 4, ka yi DGBP na shekara 4, ka yi gwamna na shekara 8. Kaman ka dai da Allah ya rufa maka asiri ka samu wannan abu, me ya kamata ka yi? Ka natsu, ka gina kanka, ka koma kana harkan addini, harkan masallatai, harkan islamiyya, harkan taimakon jama'a da abin da ka tara. Amma idan ka fito da wannan shekaru ka zo kana faɗa da yaran da ba su wuce 'ya'yan da ka haifa ba da waɗansu wanda yake da yawa kai musu. Yanzu idan ka ɗauki Uba Sani wanda yake gwamnati, in ka ce Sadiq Mamman Lagos, gaba ɗaya wanda suke cin gwamnati na babu wanda yake kira 52 ko 51. To wai da su ne ka fito yanzu kana sa'insa bayan gwamnatinsa a cikin jihar Kaduna ta tafka sata, ta rusa ma mutane gidaje, ta la'anci mutane, ta talauta mutane a jihar nan. Wai a ce wai yanzu za ka fito ka ce mana wai saboda wai an tsare saboda arewa. Me Nasiru ya ma arewacin Najeriya? Menene ma arewacin Najeriya? Shi dai ba wai yana da wani record ne ka ce an san shi wai yana gwagwarmaya kan talakan arewa. Ba shi da wani record a ce maka wai a'a ai ya bi arewacin Najeriya gaba ɗaya yana taimakon su a ɓangaren ilimi ko ɓangaren asibiti ko ɓangaren kau da almajiranci ko ɓangaren zaman lafiya. A'a, mutum ne wanda da shi aka zauna aka kitsa aka kafa Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Bayan sun ce ba sa yi da shi, sai ya ɗauki takobin yaƙi. Ba wai ya ɗauki takobin yaƙi wani wai ya ce ya ɗora ya goyi bayan Atiku, sai Atiku ya zo bai ci ba sannan ya ce amma a'a, abinda ya nema da gwamnatin da ya kafa ba su ba shi ba, sannan sai ya fito yanzu yana yaƙanta. In ka ce mutum na yaƙi da yana ma arewa gwagwarmaya, kaga za ka yi ɗaukar kamar su Maitama Sule, za ka iya su Talban Bauchi marigayi Uba Ahmed, za ka iya ɗaukan su manya da aka arewa, su Waziri Ibrahim, su Aminu Kano, su Sardauna Sokoto. Za ka iya cewa waɗannan mutane a rayuwarsu sun tsaya san a rawar da su maske rai su Tanko Yakasai. To a'a, shi wannan bai da wani rekord guda ɗaya na maganar tsaya ma arewacin Najeriya, bai da wani rekord guda ɗaya na wani challenging wani gwamnati kan ta ma arewa na abu. A'a, babban rekord ɗin shi kawai an kafa gwamnati da shi, an ce ba za a yi da shi ba, sai ya ɗauki fushi yana jawo 'yan arewa saboda sai shi faɗa. Yau ɗin nan da a ce maka Nasiru ya zama minista ko an jawo shi fadar shugaban ƙasa a chief of staff, babu wanda zai dinga ɗuɗɗura mazagi da ya wuce 'yan arewacin Najeriya suke suna dawo da gwamnatin a Tinubu yanzu. Saboda haka ni a irin gani na mutane suke fitowa suna cewa kaza, kaga ku kamar ni yanzu ba wani magana zaka mun na kurkuku. Shekara na 4 a kurkuku, kurkukun da na shiga na fara ƙirga ma shi wasu ma na manta. Na shiga kurkuku a Kaduna, na shiga kurkuku a Kirikiri Lagos, na shiga kurkuku a Port Harcourt, na shiga kurkuku a jihar Aba. Yawan police station ma da na tsaya shi ma nashi ma da sauƙi, tunda har yanzu yana ƙarshen ICPC ne, a kawo mai tea, a kawo mai soyayyen kwai, a kawo mai soyayyen nama ya ci, a kawo mishi burodi ya ci, a ba shi abin da yake so ya ci. Abin mu da muka yi namu zaman da ankwa, sai da ne shekara 1 da ankwa a hannu. Kuma wane ne zauna su? Marigayi Shehu Musa Yar'adua, kurkukun mu ɗaya. Obasanjo, kurkukun mu ɗaya. Lawan Gwadabe, kurkukun mu ɗaya. Wayannan da mutanen Sanusi Mato a kurkukun mu ɗaya muka zauna. To kaga kamar ni ba za ka gaya mana wata nawa, wata 2 ko wata 3 ko wata 4, mutum da shekara 4 a kurkuku, kai za ka gaya mashi wani maganar kurkuku ne? Saboda haka ina ƙara kira ga mutane, in kuna neman mashi yanci, kuna neman mashi beli sauransu kuɗi, amma ka fito ka ce wai kai wai wani yana gwagwarmayan talaka, wannan maganar ƙarya kake. Ko ka ce yana gwagwarmayan arewacin Najeriya, wannan maganar ƙarya kake. Ko ka ce wai yana gwagwarmaya saboda wai baya son gwamnati, wannan ƙarya kake. Ya nemi ya shiga gwamnati ba su yi da shi ba, sun kau da shi a gefe, ya fito yana yaƙan su, kuma an ɗauko sace-sacen da don sace-sacen da aka yi ba ƙarya ba ne. A jihar Kaduna muke yanzu nan. Ɗaya daga cikin matsalar muka samu da shi shine na hana bashi na dala Amurka miliyan 350. Wai na hana gwamnatinsa ta samu bashi a wurin bankin duniya, kuma da gaske ne na hana ɗin. Kuma na hana ne saboda na tabbata sace kuɗin da ai, kuma gwamnati ta san sace wannan kuɗin. Yanzu a nan cikin Kaduna muke wannan interview din. Ina son ka nuna mana aikin miliyan 100 dola da za a ce maka wai shi Nasiru ya yi a wannan gwamnati. Me suka fito na yi? Ɗauko mutane daga can kudu, masu kwasan shara a cikin Kaduna ma da ƙasan Yarbawa ɗibo su, masu gine-gine daga can ya ɗauko su, Gidajenmu na nan jihar Kaduna wanda yake tun lokacin mulkin mallaka da Sardauna ya gina masu, haka aka dinga raba musu. Akwai sanatoci Inyamurai, akwai sanatoci 'yan kudancin Najeriya wanda aka dinga raba musu gidajenmu a nan wanda ba mu ma san ko su wane ne ba, kuma suna sayarwa. Masana'antu da Balarabe Musa ya gina sun fi guda 30, yanzu babu ko guda guda ɗaya, ya rarrabe ya sai da shi, ba mu san inda kuɗin suka tafi ba. Hakkin mutane wanda aka kore su aiki ya kwashe, ya hana su, ya kore su aiki. Nan lokacin nasu yana gwamna ba ka iya fita kan titin nan baka ga kullum ana zanga-zanga ba. In yau ɗalibai ba su yi zanga-zanga ba, gobe ma'aikata za su yi. In ma'aikata ba su yi ba, ƙungiyar ƙwadago za su yi. In ƙungiyar ƙwadago za su yi, malamai za su yi. Kullum kenan cikin zanga-zanga ake. Yanzu an samu kwanciyar hankali. Uba ya taimaka, ya biya mutane hakki, ya biya masu kadinsu, an yi abin da za a iya yi, an samu sauƙi. Satan da aka yi a cikin jihar Kaduna wanda yake ita majalisar jihar Kaduna ƙarƙashin Honorable Speaker Liman suka bankaɗo da shi, aka gurfanar da shi a gaban shari'a. Amma ka ce wai kai kada a gurfanar da kai shari'a saboda wai kai kana adawa da gwamnatin Tinubu ko gwamnatin Musa, wannan ba magana ba ne. Maganar da aka kawo ka magana ne na ɗiban kuɗi da handaman kuɗi da sace kuɗi da gwamnatin Nasiru ta yi. Ba wani magana ne na wani kare arewacin Najeriya ko kare talakan Najeriya ko kare talakan Kaduna ko kare mutanen Kaduna, ba magana shi ba ne. Magana ne aka yi na kuɗi da aka wawuri ya ɗauko mutane. Zan ɗin nuna maka, idan duk wanda ya samu wannan report da aka yi, za a ga babu siyasa ciki. An saci kuɗi a nan, an kai wannan account ɗin, an raba a cikin wancan account, an ba da kwangila kaza, babu aiki a ƙasa, amma an ja kuɗin kuma an raba kuɗin. Shi wannan report da ake amfani da shi wurin gurfanar da Nasiru, report ne wanda yake da account numbers, kuɗin da yawan kuɗin da aka ɗiba, da mutanen da aka ba wannan kuɗin, da aikin da ya kamata a yi, da aikin da ba a yi ba. So menene ya kawo siyasa a ciki? Eh, ba mamaki kila da a ce har yanzu ana dama da shi yana cikin gwamnati, kila wani abin da bai zo ba. To amma bannan da ake tuhumansa da su ya yi ne ba bai yi ba. A gwamnatinsu ta yi, gwamnatinsu da suke wannan lokaci sun yi kan haka ne. Magana ne na shari'a, wanda ta shari'a ba za mu sa baki a ciki ba, amma ya ƙoƙari ya fitar da kansa, amma daina ɗauko maganar siyasa ana sa ba ruwan maganar Uba Sani. Uba Sani shi kanshi ba zai fitar da shi daga cikin halin da ke ciki, tun ba zai fitar da shi a idan muna kallo. Nnamdi Kanu aka kai shi gaban shari'a, America da sauransu ba abin da ba sa baki ba, sun ce a sake shi, ba a sake shi ba. Shari'a ta bi kadinta kuma an kai shi kurkuku. Saboda haka ai shi dan gwagwarmaya ne, me yake gudun kurkuku? Ya zauna ciki ya samu, tun da yake na so ya zama Mandela, zai zama Mandela. Amma wannan karan laifi aka ma jihar Kaduna, dalilin da yasa aka ɗauki mataki a kai, kuɗaɗenmu da aka sace, dukiyoyinmu da aka kwashe, ƙarerayin ayyuka da aka ce an yi ba yi ba, a dawo mana da kayayyakin mu. Ba mu da man fetur, ba mu da gold a cikin jihar mu. Abin da muke so, abin da aka ɗiba namu a dawo mana da su, shine kawai dame mu.